Ga alama 'yan gwagwarmaya da makafi masu aƙida sun farka. Tun farkon makon da muke ciki ne aka fara hango wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya na baje kolin fito da tsofaffin hotunansu da gwamna ko da Kwankwaso, suna wallafawa a shafukansu suna cewa lokacin muna gwagwarmaya, wasu kuma suna cewa bayan gwagwarmaya. To ko me hakan yake nufi ga 'yan Kwankwasiya? Wasu dai na ganin tun bayan fitar sakamakon zaɓen cike gurbi na Bagwai da Shanunu, aka hangi wasu jigajigan Kwankwasiya na wallafa cewa 'yan gwagwarmaya su fito domin kare zaɓen Gari da Tsanyawa. Daga nan ne wasu 'yan Kwankwasiyar suka yi bore suna cewa lokacin da ake sharɓar roman demokuraɗiyya ai ba a neme mu ba, sai yanzu da gwagwarmayar shan wahala ta zo. Wasu kuma na alakanta lamarin da baiwa tsohon ɗan tafiyar Gawuna Garo mukamin SA da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, wato Honorable Abbas Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, wanda suka alakanta hakan da wofantar da 'yan gwagwarmaya, wato 'yan Kwankwasiya masu aƙida. 'Yan Hausa dai na cewa abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goji, inda su ma 'yan jam'iyyar APC aka hango suna wallafa tsofaffin hotunansu da iyayen gidansu. To ga alama 'yan gwagwarmaya da makafi masu aƙida sun farka. To amma me wannan bore da yaran 'yan siyasa suka fara yi yake nufi? Menene ra'ayinku?